Labaran duniya daga Dala 360.
Farko muhimman kanunsu. Ƙungiyar Serap ta maka ƙungiyar zaɓe ta ƙasa INEC a kotu. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ne ya ce gwamnatinsa gwamnati ne mai adalci ga kowa. Daga ƙetare, Abdel Fattah al-Sisi ya lashe zaɓen shugaban Masar karo na uku. Daga fagen wasanni, hukumar UEFA ta gabatar da jadawalin gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai zagaye na biyu. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Talata, 6 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1445, wanda ya daidai ga 19 ga watan Disamban 2023 da muke ciki. Kanin labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Khadija Awwal Cedi. Ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci a Najeriya ta shigar da hukumar zaɓen ƙasar INEC ƙara a gaban kotu kan gaza gurfanar da masu hannu a rikice-rikicen zaɓen a gaban shari'a. Serap ta ce INEC ta gaza yin aikinta, don haka ba ta da wani zaɓi da ya wuce neman kotu ta tilasta mata yin abin da ya dace. Serap ta ce idan har ana ƙyale masu aikata laifukan zaɓe suna cin bilis ba tare da hanzarta gurfanar da su a gaban shari'a ba, hakan tamkar ba wasu lasisin ci gaba da aikata laifukan ne. Ƙungiyar ta ce a Najeriya yanzu an kai wani mataki da cikin gadara wasu kan tayar da hankali a rumfunan zaɓe domin an san sakamakon hakan zai iya sa a soke zaɓen. Mataimakin daraktan ƙungiyar ta Serap, Oluwale Oluwadare, ya shaida wa manema labarai cewa sun shigar da INEC ƙara ne saboda buƙatar ƙungiyar da ma sauran masu ruwa da tsaki kan buƙatar INEC ta yi aikinta. Ya ce aikinta shine gurfanar da wanda ke da hannu a rigingimun zaɓen. Mun aika musu wasiƙa, amma sakamakon rashin ɗaukar mataki shine yasa muka ga wani ba mu da wani zaɓi illa gurfanar da INEC ɗin gaban kuliya. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya bayyana hakan bayan halartar wani taro da mabiya addinin Kirista suka shirya a jihar. Yana mai cewa a yammacin yau na samu karramawa halartar bikin Kirsimeti na haɗa kan Kaduna na shekarar 2023. Wannan ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya CAN reshen Kaduna ta shirya cocin ECWA English Church, Sabon Tasha, Kaduna. An gudanar da bikin Kirsimeti yadda ya kamata don tunani mai zurfi, godiya da addu'o'in zaman lafiya, haɗin kai da wadata a jihar Kaduna. A nasa jawabin, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta reshen jihar Kaduna, Babaran Joseph Hayab, ya ba wa gwamnatin jihar Kaduna bisa ƙoƙarin sake gina riƙon amana da gudanar da mulki mai dunƙulewa. Na tabbatar wa Kiristoci mu masu aminci ne da ke halartar bikin Kirsimeti cewa namu gwamnatin ta adalci ce, daidaito da gaskiya. Za mu tabbatar da ganin an samar da ci gaba a kowane ɓangare na jihar Kaduna, musamman ma mazauna karkara a cikin kwanaki masu zuwa. Za mu ƙaddamar da ayyukan gina tituna a wasu ƙananan hukumomi a kudancin jihar Kaduna Zone 3, yadda muka riga muka yi a shiyya ta ɗaya, yayin da shiyya ta biyu za ta biyo baya. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyan mu na shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai ɗora. Da ƙasashen ƙetare, shugaban Masar Abdel Fattah al-Sisi ya lashe zaɓe a karo na uku bayan ya yi nasarar cinye kashi 90 cikin 100 na ƙuri'un da aka haɗa makon da ya gabata, in ji hukumar zaɓen ƙasar. 'Yan takara uku ne suka fafata da shi a zaɓen, amma babu wanda ake ganin zai iya yi masa wani ƙalubale. Mr. Sisi ya zama shugaban ƙasa a 2014 bayan ya lashe kashi 97 na ƙuri'u. Ya ƙara yin nasara da irin wannan adadin a 2018. Wannan nasarar na nufin zai ci gaba da mulki har zuwa 2029, lokacin da kundin tsarin mulki zai hana shi sake yin takara. Ga rahoton wasanni tare da Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi.
Hukumar UEFA ta gabatar da jadawalin gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai zagaye na biyu, inda FC Porto za ta ɓarje gumi da kulob ɗin Arsenal, sai kuma Napoli da tare da Barcelona, Paris Saint-Germain da Real Sociedad, Inter Milan da Atletico Madrid, sai kuma PSV Eindhoven da Borussia Dortmund. Lazio za ta ɓarje gumi da Bayern Munich, sai FC Copenhagen tare da Manchester City, sai kuma rukunin ƙarshe inda RB Leipzig za ta ɓarje gumi da Real Madrid. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi daga fagen wasanni.
An gaida mai rahoton wasanni da ƙoƙari. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa Serap ta maka ƙungiyar zaɓe ta ƙasa INEC a kotu. Gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce gwamnatinsa gwamnati ne mai adalci ga kowa. Daga ƙetare kun ji cewa Abdel Fattah al-Sisi ya lashe shugaban Masar karo na uku. Karin maganar mu a yau cewa yake ado da iya yi ya fi ado da riga. Ado da iya yi ya fi ado da riga. A madadin sashen labaran al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara mana labaran, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, Umar Ishaq Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto muka Khadija Awwal Cedi nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.